Ni fa bana ganin ki fa shuga. To ki kunna haske mana. Kawai dai so kike ne mafarki a banza.
Daman kana falo. Obi, wallahi ba na so kai nesa da ni. Ji nake kamar wani abu daga jikina zai ragu. Dan Allah ka bari na faɗi fa. Mahfuz ne ya samu sara duk dare sai ya yi waya da wata a cikin gidan nan.
Ai sai ki ɗau nambanta. Yanzu da sai mu ci ubanta.
Ko aikina na farko shine in shiga gidansa in fitar da matarsa daga gidan.
Da Allah ka kashe ni.
Saboda in girmama ta na mutunta ta, na fita ina waya da ni ta zo shikenan ta kama ni da hayaniya.
Abinda mutum yake wanda yake ba daidai ba dole a yi magana.
Ki dawo ba, amma na ga wata mace yanzu nan ta shiga gidanki ita da Mahfuz.
Wace irin iska ce ka kawo cikin gidana? Na rantse da Allah ga nan zuwa gidan, wallahi zan kashe ne daga cikin mu.
Rashin kunya za ka mun?
Ki faɗa mu abin da kike so na yi mana.
Wallahi Ummi na gani fa. Mu kuma ba mu ganta ba, sai kai kaɗai kake ganin ta?
Sai dai mu taya ka addu'a.
Ba addu'a kaɗai nake buƙata ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Sadakallahu lazim. Kada ka sake min irin wannan abin. Ka zo ka sa a sani a gaba ana yi min karatu. Wai ina da aljanna.
Ka san idan aka ja Alƙur'ani janinin su magana ba su ba, da samu bulala zane shi.
Matarsa ce fa ta ce in je in duba mata, in dai na ga mace riƙan mata ita kafin nan ta zo tana hanya.
Me yake nema a waya da kika ɗaukar min waya? Ba za ki buɗe ƙofar nan ba ina magana?
Shugan uwarki shegiya munafuka.
Ba za ki buɗe ba ko?
Kika kashe? Wallahi ba zan tsaya ka cutar da ni akan wata banza karuwa.
Kadda ki ƙara.
Karuwa.
Mata Ali ce Allah ya mata rasuwa baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ali, ka sani wallahi kai ma sai na kashe kamar da kashe uwa.
Babu wani dalili da zai sa in cutar da ita.
Wannan wace irin shashashan magana kake yi ne?
Da Allah ku tsaya dan Allah.
Sai ki fara.
Yawwa yawwa yawwa. Kun gasu ko? Muje muje muje.
Ka yi abin da za ka yi na rashin gaskiya, ka je ka ce musu is ta mutu.
Wallahi ban aikata ba.
Ƙarya kake yi, ina ka samu kuɗin da ka sai wannan gidan? Sai ka ce kai kaɗai ne mai ƙashin arziki.
Budurwar mijina, mijina, budurwar mijina.
Assalamu alaikum. Ni ne Adam Ezam, ɗan wasan kwaikwayo, makaɗi, mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood. Na tabbata za ku so Hollandia kamar yadda nake so a kowane lokaci na rana, ko kuma idan kuna buƙatar kayan madara mai sa kuzari, Hollandia na nan tare da ku. Ku kasance tare da ni a wannan tafiya ta yadda zan rinka nuna muku yadda nake amfani da kayayyakin Hollandia a rayuwata ta yau da kullum. Follow me on Instagram and other social media platforms for more information and exciting videos. Muna godiya da goyon bayan ku, kuma muna sa ran za ku ji daɗin kayayyakin Hollandia. Na gode, sai wani lokaci.
Sunana Badar. Wayannan abokan aiki ne. Have you ever heard a story about a green snake under green grass? Ina haddasa yaƙi ta wani ɓangaren, ina tsaye da yaƙi. Kuma mun yi matuƙar ƙoƙari da ganin mun yi irin shiga wacce za ta dace da zuwa gidan mutumin kirki irinka.
Seems like kamar ba kowa a gidan. Kai kaɗai kake rayuwa a cikin wannan gidan?
Har yanzu ba ku ba amsan tambayar da na muku ba.
Kai muke nema. Batun daga ina muke ko mu suwaye daga baya kaji. Karbi. Buɗe ka gani. Wannan kuɗi ne dalar Amurka, wanda idan da za ka yi ƙoƙari ka canza su, za su iya kawo miliyan 10 zuwa sama kuɗin Najeriya.
Wannan kuɗin na menene kuma na wane ne?
Wannan kuɗin kake tambaya? Naka ne, domin aiki za ka min wanda ina da tabbacin za ka iya, kuma muddin in har ka yi shi daidai yadda ya dace, wannan kuɗin mallakar ka ce. Dangane da mutuwar yaron gidanka nake buƙata.
Ramakon gayya, ramakon gayya. Idan ka so naka duniya za ta kishi hakika. Idan ka ƙi naka jama'a sai su yi masa barka. Komai nisa da daɗewa abin da ka jefa ƙasa zai zo.
Miƙe mana. Na ce ka tashi tsaye.
Ai iya tsawon kenan.
Aha ba.
Allah. Iya tsawon shi kenan.
Allahu akbar. Yanzu abin da za a yi, akwai kaya a cikin boot.
Okay.
A fito mana da su, a biyo mu da su.
An gama.
Quick, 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 quick.
Gaskiya nan gurin ba ƙaramin haɗuwa yi ba.
Jimana. Zan shiga ciki, zan je in kwanta. Kar wanda ya tashi ni.
Mai gina rami na mugunta, sa nazari kai yi tunani. Ko me kai za a yi ma, kaga da ciwo ka ji rauni. Duk mai kiwo na busashe zai biɗi sanda ta fulani. Komai nisa da
Kai kuma a cikin wannan fim ɗin wani jarumi ne kai? Wani role kake bugawa?
Idan kai nisa a kallonsa, za ka kalli matsayi da kimata. Idan kuma ba za ka jure haka ba, ka je ka tambayi labarin waye Habibu Bala Haske.
Kai tun da kake ka taɓa ganin marubucin da ya rubuta labari da kansa kuma ije neman wani ya karanta masa? Farkon ka sani da kuma ƙarshen, amma baka san tsakiyar labarin.
In kuma ka matsa so kake ka ji labarin, zan baka labarin wannan Habibu Bala ɗin da kuma gangancin da i jawo masa ritaya ba tare da ya shirya ba. Badar mai yaƙi kuma mai yin yaƙi. Dama kuma sunan yana tasiri ne a wajen mutane irin ku. Shi kansa lakabin hasken da kake ji, ni ne na bushe fitilar ta mutu kuma na disashe haskenta. Bacin na datse hasken, kai ƙarfinmu da kuma ikonmu ya kai mu muke juya hukuma da muka dama. Wannan kuɗin da na kawo maka ba fa tsoro ba ne ko neman sulhu. Tausayinka ne na ce maka miliyan 10. In ka canja wannan kuɗin ya kai kusan miliyan 170. A maimakon jami'ai su ci, mu mun san kun fi su buƙata, musamman yadda ya mutu ya bar mata da kuma yaro.
To ka ɗau kuɗinka, ba mu buƙata. Idan kuma tunaninka ka fi ƙarfin kowa ƙasan nan, kada ka manta ba ka fi ƙarfin ikon Allah ba.
Da kyau barista, irin wannan ta da jijiyar wuya haka sai ka ce kina gaban alkali. Ba fa a gaban kuliya kike ba. Allah shine babban mai ƙarfi, amma tabbas ki sani ya ara mana kaɗan daga cikin ikonsa.
Baba, ka kwantar da hankalinka. Kada wannan ya taɓa ɗaga maka hankali, ba abin da suka isa su.
Saboda irin wannan ranar ya sa na tura mu sai su ɗauko iyalinsa.
Zai zo ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya.
Let's pop some champagne.
Ƙarshe na alawa wata rana a ƙasa a ɗauka. In ka biye san zuciya za ta kai ka tabarka. In yau kai ne
Ina wayanka, ina waya, ina waya. Give us music, brother. Give us music. Give us music. Give us music.
ABL Speedy on the beat.
Yaro, yeah, they call it.
Come on. Let's go.
Yeah,
Eh? Eh?
Yaro, yeah, just put it.
Eh.
You wanna buy jail?
Samina mina, dekale.
Ole, You wanna buy jail?
Samina mina, dekale.
She get You wanna buy jail?
Samina mina, dekale.
Ole, You wanna buy jail? Make a make a make a make a
A mai da kai ba.
Kwana biyu ba zan samu inda zan samu kayan cajin nan ba ne dan.
Hey.
Direba, ya muri.
Eh eh.
Ba zan samu kayan caji ba.
Na gaya maka hada ni batiri da nan ba matsala.
Kawo min
Okafor,
caza.
Eh?
I beg, do quick.
Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir.
I'm salivating already. Oh.
To ai ka san ni club kawai na yi missing. Club kawai na yi missing, Alhaji. Wannan kiɗan yana ɗan tayar, yana ɗan tuna min wani abu.
Don't worry, brother. Ka san me za mu yi?
That's how we roll!
She say make I take her to my room, make we go do do do.
Hey, look, in ka faɗo mana can kaya.
Can ka san tsam zai faɗi wallahi.
Okafor, abeg, abeg.
Daidai na nake gaya wa. Kwana biyu ban yi caji ba.
A yanke duka ko a fara kawo daɗi.
Kawo kowanne ne ma first. This is mouth watering, man. Bring it on, man.
Ya ustaz, ya ustaz.
Filo, Filo, Papa, wannan kazar an yanka ta ko kuma murɗa kanka yi?
Ai, ka san inda wurin kaza ne ba masala.
An yanka?
Yanka kai. Abu da na yanka shi da dama ka shi da a cikin ma shiga.
Da adda?
Ba wahala.
Za ka ja gama ka ga nama kai.
See, don't touch this meat.
Okay.
Concentrate. Je ka ci gaba da gashi.
Okay.
Okafor, how far now?
Fine.
I'm sharp.
Kawo sauran. Ah,
Sinki akwai zafi.
Okafor, where you?
Eh, sir.
Zo. Kai. Ya na ga kajin sun rabu.
Haka ne yake. Iya datti wannan na san ba ku ci an jijin cikin an jin ba cire kashi ba.
But are you sure? Are you sure? Iyakacin kajin nan kenan.
Ba guda uku ka ce a guda uku na ciro daga can shine ka ce daga can shago ka ce a bani daga cikin ko ɗaya ba rage.
Eh. Ba ka rage ba? Ba ka rage ba? It's okay. Kenan carry on.
Ka ci ƙashin.
Fafilo, Fafilo, na za a samu ko garin kwaki ne?
Eh?
Kai. A gidan nan ka fi ƙarfin ka sha garin kwaki.
Ai kuma ba zan ci mushe ba.
Ka shiga kicin ka je ka dafa duk abin da za ka dafa.
To ai ni gwanda haka, amma ni gaskiya ba zan ci mushe ba.
Kai, ka ci nama.
A'a, ni wallahi ba zan ci mushe ba.
Nama! Eat meat now.
Ni ba zan ci mushe ba. Da zafi ba. Lokacin ƙarfe nawa ne? Lokacin sallah ma fa kamar yayi.
Kai ka gaya.
Kowa baƙi ne.
Ayyaye.
Guys, you know what I'm thinking about? Hmm? Felicia, Anita, Natasha, Maria, Mary, Zenita, Patricia. Oh, I miss those girls, man.
Miss them.
I miss them. Yau kuma sai dai mu haɗu da su Ladungo, su Laure, su Ladidin Baba,
Sabawa.
su Tabawa.
Wallahi.
But na so we go take manage now, abi?
So life change.
Da Allah ina tunatarwa ana istighfari. Muna istighfari. Muna istighfari. Muna istighfari.
Istighfari, istighfari, istighfari.
Astaghfirullah allazi astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Shi kenan. Kenan.
Me ma ake cewa ne? Ustaz, me ake cewa takawa ne menene ha menene?
Ya ɗan kwanta ne.
Takawa hahuna.
To imanin na cikin zuciyar mu, ba ruwanka da mu kawai.
Kawai. Amma kuma dole dole ne a matsayin ɗan uwan ku ina tunatar muku. Musamman da Allah ya kawo mu wannan zaman.
Ina zuwa. Jiya ban yi sallah su ɗaya ba.
To ya
Ina zuwa, na yi ko ban yi ba ni? No, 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 no.
Sau ɗaya ma da ya kai sanda fa muka yi faɗa.
See.
Sanda fa muka yi faɗa sallah.
Allah, kar ka bari na ɓaci. Na yi ɗaya sallah jiya ko ban yi ba?
To ɗayan da ya kai.
A'a, ka ban ansa kawai. Na yi ba haka nake so ba.
Ɗayan da ya kai. Biyar
Ya ma
Ustaz, Ustaz,
aka ce ka yi.
kai.
don't uprise my anger.
Ya yi ƙoƙarin baki.
Kana jina? Abin da nake tambayar ka shine na yi sallah jiya so ɗaya ko ban yi ba?
Kai kai.
No, ba kai ba. Magana na mu ta fahimta, na yi ko ban yi ba? Tsakaninka da Allah, guda ɗaya.
Ka yi sallar la'asar amma ba ka yi azawa ba, ka yi azahar ba, ka yi magariba ba, ka yi isha ba.
Na yi guda ɗaya? Guda nawa aka ce a yi?
Biyar.
Biyar. Idan gobe aka yi sa'a, ka sake convincing ɗina na yi biyu. Bayan wata ɗaya ka sa na yi uku.
Tunan za ka yi biyar.
Shi shiriyar nan fa ta Allah ce.
Ta Allah ce. Tanan duka biyar ɗin ba.
Shiriya ta Allah ce. Mu kanmu ba fa mu ba muka so mu ga kanmu haka ba. Yanayi ne kuma dai kawai dai Allah ya fi mana.
Amma yanayi akalla ba ƙasar ba, ko sallar nan muka tsaye da akalla idan muka tsaye da sallah duk wasu ƙananan abubuwa ba za su same mu ba.
Ni ba wuya raina ya ɓaci saboda ka gane ni ina so mu fahimci kawai duk cin arzikin Annabi Muhammadu muke yi kawai.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi wa Amin nan darajar manzo.
Kawai Allah ya shirye mu dan Annabi kawai. Kawai shine.
Ramakon gayya, ramakon gayya.
Ni dai ban gan shi ba. Ban san inda ya tafi kuma neman sa muke yi. Na ma je makarantar da yake koyarwa. Ban samu kowa ba sai wani yaro sawa ma yana koyarwa a gurin. Na tambaye ce shi ma bai san inda ya fa. Kuma ni na san wannan yaron ba zai aikata wannan laifin ba, amma ban sani ba. Kaddara tana faɗa kowane irin mutum. Kowane irin mutum kaddara tana faɗa masa.
A taƙaice ba ka da wani labari kenan, ballantana kuma ka san inda ya ɓuya.
Ɓuya kuma? Habarin kai daɗe. Ai mun ba Umar tarbiyya. Ni na tabbata har ga Allah Umar ba zai aikata irin wannan laifin ba. Kuma ya zan san inda Umar ya ɓuya kuma tana kuma na san ba zai aikata ba. Sai dai kurum a ci gaba da bincike. Ubangiji Allah ya bayyana mai gaskiya a wannan al'amari. Amma ni tabbata har ga Allah mun bai Umar kyakkyawar tarbiyya.
Shi sa ai muke so mu san maganar. Amma maganar tarbiyya da kake yi, mutum ba da shi ake haifan shi ba. Wani kawai yana zuwa ne ya ɗauko shi daga wani waje wanda ba shi aka koyan masa ba. Ga mutane a titi nan za ka ga yara sun zo yana ka je ka ɗauki tarbiyyar da ba shi aka maka a gidanku ba. Amma za mu je mu yi duk wani bincike da za mu yi. Idan ma an kai ka ɓoye shi, za ka ji mu.
Buya kuma? Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Hajiya, me zai sa a ce ya ɓuya wannan yaro?
Ah, sai ya buya mana, tsoro ma ai zai sa shi ya buya, tunda abokan tafiyarsa sun gudu, shi sai ya zauna a ɗora mai laifin da ba shi ya aikata ba ma. Au, kuka kuma za ka yi?
Ɗanka ya aikata ana bincike 'yan sanda cikin gidana, 'yan sanda cikin gida. Wannan wani irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma shi ne sai kai kuka. Yanzu idan a gaban 'yan sandan kai wannan kuka, kaga ka ba da kanka. Don me za ka yi mana kuka?
Hajiya, abin da nake kuka a ce yaron nan ya aikata kisan, akwai laifin da ya fi kisan kai ne? Don me ba zan kuka ba? A ce ɗana ya aikata kisan kai? Eh?
Ramakon gayya. Idan ka so naka duniya za ta kishi hakika. Idan ka ƙi naka jama'a sai su yi masa barka.
Guys,
Ƙarshe na alawa wata rana a ƙasa a ɗauka.
gaskiya, I'm not gonna lie.
Ka biye san zuciya za ta kai ka tabarka.
I'm not enjoying this. Ban jin daɗin ƙauyen nan wallahi tun da muka zo. Yes, it's true. Akwai muna da abinci, muna samun kaji, everything, ba abin da muka nema muka rasa. Shisha, barasa, ke ana samun ma codeine ɗinka duka duk Okafo na yi. But problem ɗina tun da muka zo ƙauyen nan, one thing is lacking. Babu mursa'u, mursa'u, mursa'u. I mean ladies, girls, women. Babu su.
Assalamu alaikum.
Malam, da Allah kana magana da yaren da ka iya. Me wani bursawo kake cewa ko menene?
Me kake nufi?
Me kace bursawo kace ko? Ba haka ba ne.
Mursa'u.
Dan me ba za ka faɗa da yaren da ka iya Hausa ba?
Jimana, ka san me mursa'u? Mata ba nake nufi, da larabci ne magana ba.
To ai da kace ladies kace mata, na gane me kake nufi. Dan me ba za ka yi da yaren da ka iya ba, za ka ɓata larabci?
Tun muna zuwa makarantar allo, makarantar dare, tun muna zuwa makarantar dare. Marjulu wal mursa'u shine ma'ana maza da mata, mursa'u.
Ni za ka gaya wa makarantar dare? Makarantar daren da ka je daga ana ma bulala ɗaya ka tafi baka sake komawa ba? Ni za ka gaya wa ka faɗa wa ba daidai ba kuma sannan ba za a gyara ba.
Aba, na fasa wa malamin kai ko ban fasa mar ba?
Me ya riba ka da ka fasa mara? Kai shi sa baka iya komai ba ai.
Kai ka gaya mun ya ake faɗa da larabci.
In na ki faɗa fa.
That means kai ma baka sani ba, makaryaci ne ƙarya.
A kai ma kai ka san na sani.
Ake ka sani?
Eh.
To menene sunan mata ko mace da larabci?
Nisa'i.
Nisa.
Nisa. Nisa.
Ni kuma ba ga kai. Ba wani abu.
Kaga Ustaz, gaskiya ni da kake ganin ina buƙatar caji domin ko ina son in gani na a sama da ƙasa. Ya kamata a ce mu shiga cikin ƙauyen nan domin ko za mu iya samun irinmu. Haba.
Kai wai waya gaya ma a garin nan akwai mutane masu irin tunaninku?
Ai ko ina akwai irin mutane. Kai ba ka manta an ce shege na ƙauye sai tsoron ɗan sanda.
Karin magana ne ai, ba hadisi ba ne. Kai za ka wani tsake ke da wani karin magana ka tsaya a kai?
Guys, hang it there, abeg. Abin da zai faru, zan samu Okafo. Na samu Okafo, za mu yi magana da shi. Ko shi wannan ɗan wada ɗin nan mai gadi. Ka da ɗan gari akan ci gari.
Shi ne kawai.
Za su nuna mana inda za a samu lamari.
Insha Allah ba za ku yi nasara ba, dan ba za ku je ku sake ɗauko mana wata maganar ba.
Don duniya na da faɗi.
Ba za fa ku sake ɗauko mana wata maganar ba.
Ni na fi son jikina na ina yin sama ina yin ƙasa.
Lokacin sallah yayi, a tashi. Lokacin sallah yayi, taso taso.
Ka je ka yi mana, ka yi mana.
Lokacin sallah a sai fa mun yi jam'i fa.
Haɗawa zan yi fa ni.
Ka haɗa me? Yanzu ƙarfe 3 ai azahar da la'asar za mu yi tun da ƙasar muke yi.
Kai. Zauna, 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 zauna. Ya kake? Ka sa abin da ke tafe da mu? Wato kanmu ne haka ya ɗan yi duhu, ka gane ai. Kuma muna so mu ɗan samu nishaɗi. So ban sani ba ko akwai inda za ka kai mu rangadi. Ɗan inda za mu ɗan samu nishaɗi mu ji daɗi.
Gaskiya ne wannan. A ranka ya daɗe, akwai inda za ka yi karan gadi.
Good. Good.
Amma ba yanzu ba ne. Me zai hana a bari zuwa dare? In Allah ya kai mu dare akwai dandali.
Me ake a dandali?
Ranka ya daɗe, ai ya cancanta ka je dandalin nan. Akwai mata da maza ana tare ana nishaɗantuwa. Za a nishaɗantar da kai, za ga abubuwa daban-daban.
Amma dai akwai matan dai.
Wayyo ranka ya daɗe, ai gani ya kori ji ai.
A to shi kenan sai da kai a baka burge ni.
Na yi hannu da kai.
A ba ni na baka izini.
To
Kai. Sai daren kawai.
To Allah kai mu dare.
Eh. Huta abinka.
Ba komai.
Eh.
Idan Allah ya sa kun sa'a kun same shi kun kama shi, a yi masa hukunci daidai da laifinsa. Idan ma har laifin ya zama kisa ne kamar yadda suka kashe ta, shi ma a kashe shi. Kuma in ma an samu gawarsa, kada kawo ta gidan nan, ba na buƙatar ta.
Haba malam, wannan wace irin magana ce? Ya za ka ce a kashe yaro? Kaman ba kai ka haife shi ba?
Ba ni ba ne. In akwai ma a cikin zuciyarki da cewa yadda Sadiku a zuciyata, to ki cire, kin yaudari kanki.
Ba ni wani ɗa sai ya gata nan kuma ita ce a kusa da ke a tsaye.
Yallaɓai, ba wannan yaron ne ya aikata wannan laifin ba, kuma ba shi da hannu ko masaniya akan wannan al'amarin. Allah ku wanke shi.
Ai idan ba shi da hannu a cikin wannan hannun, to me yasa zai gudu? Duk fa mutumin da kika ga ya gudu, Hajiya, to ki gane cewa yana neman matsira ne. Domin haka za mu iya ƙoƙarin mu yi binciken da duk inda suke, dukkansu sai mun nemo su. Baba, don haka idan hukunci ya kama za mu musu hukunci daidai da yadda ya kamata. Wanda bai yake da laifi kuma shikenan. To yanzu baba, mu za mu tafi. Idan akwai wani abu da zai biyo baya za ka ji mu.
Madalla, madalla. Lafiya.
Allah wa inna ilaihi raji'un. Haba malam. Yaron nan faɗanka ne, kai ka haife shi. Malam, an ci hannunka bai taɓa ruɓewa ka yanke kayar ba. Ma ka ta karkare a gaban hukuma ka ne wa ɗanka mummunan shaida, wanda wace irin rayuwa ce? Wanda wace irin rayuwa ce?
Haka kika fahimta. Abin da dama zaki kenan.
Dandalin sai a hankali yau ka gaskiya ka.
Lafiya malam? Ko ka yi ɓatan kai ne?
Eh, na yi ɓatan kai. Amma ina yin arba da ke a dandali, a nan na samo kaina.
Dan Allah ka ba mu hanya mu wuce, dare yayi.
Kar ki damu da maganar dare yayi, domin ni da abokai na za mu raka ku gidajen ku kowace daga ciki, ko ba haka ba ne?
Of course.
Me haɗin mu da ku da za ku raka mu gida? Ba ma buƙata. Dan Allah ka ba mu hanya mu wuce. Daga ganin Sarkin Fawa sai miya yayi zaki?
Kar ki damu, akwai alaƙar da nake so mu ƙulla yanzu tare da ke. Domin na gani kuma ina so.
Amma gaskiya baka san darajar su. Kuma ka ci amanar su.
Ni ɗin?
Da Allah ma ka ba mu hanya mu wuce.
In an ƙi fa?
Jimala ku wuce.
A ku je.
Kuma ban gida inda ka kawo ke.
Abin naku hani an kai.
Allah ya taimake ka.
Wayannan yara.
Eh.
Fa duba fa a birni. Sai a nan? Me za haka kai?
Allah ya taimake ka.
Wannan yar gidan uban waye? Daga nan zuwa gobe. Kana jina?
Na'am.
Ka nemo mun waye ubanta, ina so gidan shi.
Allah ya taimake ka. Ai ba sai an kai ga zuwa gobe ba. Na san komai akan mahaifinta a nan ƙauyen.
So simple.
Wallahi ba wani abu mai wahala ba ne.
Ramakon gayya.
Wayanda muka baro yanzu mana.
Ta yaya aka yi suka zama manyan mutane?
Ke da kin san daga ganin wa'innan mutanen daga birni suke, kuma daga ganin suke san 'ya'yan masu wadata ne.
Ni idanuna kyan ga marasa tarbiyya suka nuna mun. Idan akwai wanda ya miki a cikin su, zaki iya koma ki je ki same su. Kuna ganin mutane.
Wallahi, da ni ne Allah ya sa mutanen nan suka ce suna suna. Wallahi tuni zan ba da kai bori ya hau.
Ke ko ni? Da guduma. Sai na fi ruwa gudu.
Ai ta ba ta da hali.
Eh, ni da ku halin mu ba ɗaya ba ne ai da ni da ku.
Ba wani can da
Sai ku koma.
Ke ni Allah ma ya Ce yana so.
Ku je ku.
To ake kika kwafsa mana.
Bari ta ba ta da hali ai.
Gani sai an jima ku.
Ba ya son gaskiya.
Haka ne.
Mu je Allah ya mata miki ta miki. Allah gafara.
Ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya, ramakon gayya. Idan ka so naka duniya za ta kishi hakika. Idan ka ƙi naka jama'a sai su masa barka. Komai.